Tambayar kawai shine, su in bokaye za su yi bokanci, da wa suke mu'amala? Da aljanu da shaidanu. Shi kuma gashi ya faɗa. Bari ku ji. A wannan juz'i na 13, shafi na 93, yake cewa kuntu fi Misra fi qal'atiha. Ibnu Taymiyya ya ce na kasance a prison a ƙasar Masar. Wajara mislu hadha ila kasirin min at-turki min nahiyatil mashriq. Wa qala lahu dhalika shaykh ana Ibn Taymiyya. Yace lokacin yana cikin gidan prison, yana gidan prison fa. Yace sai wasu daga nahiyatul mashriq, mutanen Toki, ila maliki Misra rasulan. Shi wannan sarkin shi ma ya tura wa sarkin Misra dan sako. Ibnu Taymiyya ya ce wai wa kuntu fil habsi, amma duk lokacin abin da aka yi ni ina tsare a gidan prison. Yace fastazamu zalika, abin sai ya ba su mamaki, suka ga girman wannan abin. Wa ana lam akhruj min al habsi. Ibnu Taymiyya ya ce lokacin ma ni ban fito ma daga tsare ni da aka yi ba. Walakin kana hadha jinniyan. To kaji, kun ji.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da haka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. To da zafi zafinta, kamar yadda muka fara sa muku wato wannan bidiyo, idan kuka biyo mu a cikin wannan wato bidiyo da za mu kawo muku, za ku ga yadda za mu kawo muku wani zazzafan martani da ɗaya daga cikin matasa na ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya ya yi wa ɗaya daga cikin malamai a nan Najeriya, a Sani Rijiyar Lemo. Shin mene ne kawo wannan al'amari? Duk da dai ba mu cika kawo irin wannan ɓangare ba a wannan shafi, mun fi karkata akan wasu abubuwa na daban ne. To amma mun ga dacewar mu kawo wannan ɗin ne duba da cewa shafin namu na al'umma ne, kuma duk wani abu na ƙaruwa mukan yi ƙoƙari mu kawo shi a cikin wannan shafi. To dalilin da ya sa muka kawo shi kenan. Abin da yake faruwa shine a 'yan kwanakin baya kaɗan akwai wani bidiyo da ya dinga yawo wanda shi Dr. Sani Rijiyar Lemo yake wasu bayanai akan su wane bokaye ne, su wane bokanci suke yi, har kaza da kaza da kaza, duka in an yi haka bokanci ne da sauransu. Inda wannan abun ya sa wa mutane da dama a social media kokwanto cewa ya za a ce mutum bokanci ya yi amma kuma zai faɗi kaza, zai faɗi kaza, wanda a al'ada an san cewa idan mutum ya yi abu iri kaza ko kuma ya faɗi kaza, a dai yadda aka sani tun tali-tali wannan abun ba a kiran shi bokanci, ba kuma bokanci ba ne. To amma kuma yau ga shi ya zo ya faɗi wata magana wanda yake nuna cewa wai hakan bokanci ne, kuma har yana ƙoƙarin jingina shi ga wata wato ɗa'ifa wanda ba sa ƙarƙashin tafiyan shi, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, yana nuna cewa su bokaye ne, wannan abin da suke yi kaza da kaza da kaza bokanci ne, kuma ko da sun ce insha Allahu, ko da ma ka gan sun yi sallah, abubuwa ne da yawa wanda dai hakan ya jawo cece-kuce. To bayan ya yi wannan magana, sai ya zama daga cikin ɗaliban shi da yaran shi da masu goyon bayan shi suna ɗaukan irin wannan bidiyo suna turawa irin su waɗannan matasa na Tijjaniya, irin su Sheikh Abul Fatai Sani da sauransu, cewa to kaza da kaza fa yau gashi an ce bokanci ne, da haka ku bokaye ne, kamar ta ɓangaren yaran shi kenan. Ko kuma su masoyansu suna ɗaukan wani abun suna tura musu, suna neman ƙarin bayani a gurin su cewa to fa ga fa malam wane ya yi karatu a ɓangare kaza, ya ce kuma kaza da kaza bokanci ne, kaza da kaza shirka ne, su wane su wane mushrikai ne da sauran abubuwa irin wannan, wanda dai wato ƙura ta tashi sosai akan wannan al'amari. To ganin abun ya yi yawa, wannan matashi fitaccen malami a Najeriya wato Sheikh Abul Fatai Sani ya yanke shawarar ya ce to zai zo ya wani karatu mai suna Waiwaye Adon Tafiya, wato Sheikh Sani Rijiyar Lemo a aji. Inda dama idan ba ku manta ba akwai wata rigima da ta haɗa shi wannan matashin malami Sheikh Abul Fatai Sani da wani malami a ƙasar Ghana ana ce da shi Anas, inda Anas ɗin ne ya zo ya yi abin da zai yi, wanda Sheikh Abul Fatai Sani ya je shi har Ghana ɗin kuma ya nemi Anas ɗin ya fito su zo su yi muƙabala da shi, su zauna akan wannan abubuwa da yake zargin mutane da shi, yake cewa su kafirai ne, su mushrikai ne da sauransu.
Wanda da dama al'ummar musulmi suna aikatawa kuma yake yaɗa a duniya, wanda abin shi ma ya ta trending, wanda Anas dai a wannan lokacin bai fito ba, wanda bayan dawon Sheikh Abdul Fatai Sani Najeriya, Anas ɗin ya fito kuma ya ci gaba da wasu surutai wanda suke aka kira su da borin kunya. Hakan ya sa Sheikh Abdul Fatai Sani da ya tashi mai masa da martani, har ya ɗauko irin allon nan da ake amfani da shi a makarantun boko, abubuwan da yake cikin littattafan da shi Anas ɗin ya yarda su ta ɓangaren malaman shi. Sheikh Abdul Fatai Sani sai ya riƙa rubuta a allo gwari-gwari, duniya tana gani. In ya karanto sai ya rubuta don duniya ta gani. Yake cewa in ma bai gane karatun ba ne, to gashi nan yana masa gwari-gwari yadda zai gane. To baya ga Anas, akwai lokacin da shi ma Sheikh Daurawa ya shiga wata magana irin wannan wanda ta ɗaure ma mutane kai. Sheikh Abdul Fatai Sani ya fito da wasu littattafai, shi ma ya rubuta, duniya ta gani, gashi nan wanda dai in ka gani to masha Allah. To shi ma Sheikh Sani Rijiyar Lemo shi ne aka ce shi ma bara a kai shi ajin hadda, a ɗauko allo a rubuta masa ta yadda shi ma zai fi gani da kyau. Ƙila ko bai gani da kyau ba ne, ko kuma wato magoya bayansa, ɗalibansa da sauran masoyansa, in sun gani, idan suna bin shi a makance ne, to shi kenan yau idonsu zai buɗe. Idan kuma son zuciya ne, to shi kenan mutum sai ya ci gaba da son zuciyarsa. Su kuma waɗanda aka sa su a kokonto ko kuma ba su fahimta ba, to duka dai in an musu wannan bayani dalla-dalla, to ana sa ran za su gane. To wannan dalilin ya sa Sheikh Abdul Fatai Sani fito da wannan karatu da yake son ya yi masa mai suna wato Sheikh Sani Rijiyar Lemo a ajin hadda, wato waiwaye adon tafiya. Da haka idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda ta kaya, za ku ga yadda aka yi zazzafan martani wanda kuma yake yana da amfani. Amfaninsa muka duba, yawwa, kowa mun san akwai irin yadda zai kalli abun, amma mu mun duba amfaninsa ne, kuma duba da cewa mutane da yawa za su buƙaci irin wannan karatu, domin abu ne wanda mutane da yawa suna aikata kuma suna ganin cewa ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne, ba wani laifi ba ne, amma da yawa an zo an sa mutane shakku ko kokonto akan irin wannan abubuwan, ko kuma a'a, akwai abu kaza wanda in an yi kaza da kaza shine bokancin, amma abu kaza da abu kaza ba bokanci ba ne. To maimakon a rarrabe ma mutane ta hanyar da ta dace, sai a zo a sa mutane a cikin duhu ta yadda za a bar su da kokonto da shakku, wanda mutane sai su shiga ruɗani, shi kenan su kasa bambance kazan shine bokanci, kaza ba bokanci ba ne. Kamar yadda ta faru da Sheikh Daurawa, akwai lokacin da suka zo suna cewa shan rubutu ai shirka ne, bokanci ne, bid'a ne, ɗaura laya shirka ne, bid'a ne, waye waye, irin wannan abubuwa. Sai gashi kuma daga baya wai ya fito yana cewa ai a da ba su bambance wa mutane ba ne, amma rubutu iri kaza iri kaza shan shi ba shirka ba ne, ba bid'a ba ne, laya iri kaza da iri kaza ba shirka ba ne, ba bid'a ba ne, abu kaza. To me amfani irin wannan? Yanzu mutanen da kuka sa musu wannan abun a farko, kuka cutar da rayuwarsu, suka tafi a haka cewa kaza shirka ne, har suka mutu a haka, suka shirkantar da wasu, suka bid'antar da wasu. Yanzu wani irin alhaki kuka ɗauka nasu? Wani irin alhaki kuka ɗauka nasu? Kun cutar da su, su a karan kansu, kuma kun sa sun cutar da wasu sakamakon kafirta mutane musulmai da suka yi da kuma ci gaba da mutuncin wasu. Saboda wasu sun ɓata da iyayensu akan wannan, wasu sun yi faɗa da malamansu akan wannan abubuwan, wasu sun ƙaurace wa ƴan uwansu. Duka wannan abubuwa ya faru wannan, sannan kuma daga baya sai ku zo ku ce mutane ai kaza da kaza da kaza shine shirkan, kaza da kaza ba shirka ba ne. To me amfanin wannan? Ana zaune lafiya ana yin abu wanda abun nan da kuka ce shirka ne, abun nan da kuka ce bid'a ne, abun nan da kuka kafirtar da mutane akan shi, su kansu malaman da kuka ce suna aikata abun ko kuma sun yarda da abun ko sun ba da fatawa akan abun, idan kuka zo kuka same su, yadda kuka zo da gaba kuka ce kaza shine shirkan, kaza shine bid'a, su ma in kun same su abin da za su faɗa kenan. Amma saboda son zuciya da neman mabiya, sai ku karkatar ku ce ai duk abu kaza kafirci ne, duk abu kaza bid'a ne, duk abu kaza shirka. Sai kuma daga baya sai ku zo kuna warware wannan maganan bayan kun cutar da wasu, wasu kuma har abada ko da kun zo kun faɗa su ce ƙarya ne, ba za su yadda ba. To me amfani irin wannan? To wannan dalilin yasa mu kuma muka ce to idan mun ga wani abu wanda yake na amfani, wanda da an sa mutane shakku ko kokonto ko ana ƙoƙarin cutar da mutane, mu kuma za mu yi ƙoƙari za mu kawo shi domin amfanin al'umma, saboda mu tashar mu na al'umma ne kuma don amfanin al'umma ne. Ba ruwanmu da cewa a'a, wanda ya faɗa wannan magana wato ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne ya zo ya warware wannan magana, ba ruwanmu da wannan. Ko shi Sheikh Sani Rijiyar Lemo in ya kawo abin da yake na amfani irin wannan wanda yake da shubha, za mu kawo shi. Kai, ko mushriki ne mutum, Ko arne ne shi, in dai zo da wani abu wanda yake na amfanuwan al'umma muka gan shi, za mu kawo shi domin al'umma ta amfana. Wannan shine kawai. Duk inda gaskiya ta zo, to ko a bakin wane ne a yi amfani da ita. Duk inda kuma son zuciya zo ko karkacewa, to a nisance shi. Wannan shine magana ta gaskiya. Da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da ganin yadda za a fafata kuma yadda za ta kaya. Shin daga nan sai ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Da haka yanzu ku fara yi mana liking, ku yi mana share.
Kansa ba kowa bane, shine Malam Sani Rijiyar Lemu. Malam Sani Rijiyar Lemu, dangane da wani a maganarsa ce ɗan magada'i na raba ta gida biyu da naga sun sa tana ta yawo haka, musamman mutanen su suna turo mana kun ji yanda ake kaza da sauransu, sai muka ce to bari mu ɗan yi wa karatun nan namu taki da suna "Waiwayi adon tafiya". Eh, waiwayi adon tafiya. Malam Sani a aji, eh, Rijiyar Lemu a aji, za mu sa shi a aji, waiwayi adon tafiya. Amma abin da muke buri, kaman kullum, kaman kullum, yan uwa, zai iya yiwuwa zuciyarka tana ƙin mu, zuciyanka tana ƙin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ba komai bane. In kana ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba komai bane in zuciyarka ta ƙi mu. Wannan normal, ba mu da wani matsala. Amma iskalin kullum muna tausayi wanda muna kira, muna so a zo da buɗaɗɗen zuciya. Salafiya, ku zo da buɗaɗɗen zuciya, ku zo da yalwataccen zuciya, ku ji mu. Idan kun ji mu kuma ku ga abin da muka faɗa ɗin nan akwai shi ko babu. In akwai shi, to muna buri, muna fatan dan Allah da Annabi a sake nazari, a je a duba. Wanda kuma yake jahili ne a cikin ku, bai iya karatu, ba malami bane, ya ɗau abin da muka faɗa muka nuna a littafi, ya je ya tambayi malaman su ya wannan abin yake. Ga juz'i, ga shafi, ga littafi, ga komai za mu karanta muku. Amma kaman kullum ba ma mu sai da zakara. Ba zan fara komai ba sai na danna muku muryar malamin kun ji. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan na danna muku muryarsa kuka ji, to daga nan kuma bi iznillahi sai na yi muku abin nan. Bismillah.
Boka ne, amma yana bayyana kansa shi mai taimako ne, shi wata baiwa ce Allah ya masa. Wannan bokancin sai mai da shi baiwa ce daga Allah. In kuma wani shehi ne, sai ce karama ce, sai ce karama ce Allah ya masa. Saboda haka yana tsinkayen abubuwa da suke ɓoye na sirri, yana iya ba da labari a kansu. Saboda dukkan wani musulmi ya san sha'anin bokanci haramun ne. To saboda haka ba za su bayyana kansu a matsayin bokaye ba. A yanzu suna nan a cikinmu, za ka gan su a masallaci, wani lokaci ana sallah da su, za ka ga wataƙila ma an je haji da su, amma bokaye ne, bokaye ne. Amma abin da suke yi ba sa kiran shi bokanci, sai ce taimako suke yi, sai suna taimakawa mutane, ko ce suna ba da magunguna, alhalin harkar da suke ta bokanci. To saboda lalacewar zukata.
Yan uwa, an saurari malamin, an ji shi sarai. Yana magana akan wato wani a cikin nukudar abin da zai baku mamaki, yana magana wai wasu suna aiki na bokanci, suna zuwa suna aikin bokanci, suna kaza, abin mamaki kuma ana sallah da su. A gaba ma yanda ban samu recording ɗin ba ma, har yakan ce idan sun yi wani abu sukan ce insha Allahu. Ga uzirai biyu wanda kullum a cikin addinin Musulunci an sani, yan uwa, duk wani abu da ya zo da shubaha a cikinsa, ko haddi ne, akan ture ta da shubaha. Sannan in kafirta mutum za ka yi, ya zamana akwai 99 ya bayyana maka cewan shi arne ne, amma sai ya zamana akwai ƙofa ɗaya da za ka iya sa shi a cikin Musulunci, to abin da ake so ka sa shi a cikin Musulunci, kar ka jefa shi cikin kafirci. To amma kamar yadda kuka sani, zuciyarsu kullum gaba take da al'ummar manzo Allah, kullum ya za su yi su kafirta, ya za su yi su mushrikantar. Abin da zai ba ku mamaki, kullum abin da suke kenan, wanda muke kiran musulmi irin wannan. Wallahi tallahi, kafirtawa da mushrikantarwa ɗinnan da kuke gani shine ya jawo abin da muke gani yau yake faruwa a duniya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Wannan abin shine yake faruwa na wajen Kisa, dasa bama-bamai da sauransu. Yaya za a yi kana kiran mutum mushriki, kana zarginsa da wannan abun, amma a lokaci ɗaya ka ce yana shigowa masallaci ana sallah da shi? Kaga musuluncinsa ya tabbata da wannan, na ɗaya kenan. Na biyu, ka ce in ma ya zo zai yi abun bokancin sai ya ce insha Allah. Waɗannan abubuwan biyu ba su kai su cece shi ba. To amma kamar yadda kuka sani, abin da na gaya muku shine ka faɗa haka, to ba laifi, mun ji ka faɗa haka. To ga waɗansu abubuwa wanda za mu nuna wa mutane yanzu, amma burin mu mun yadda ba zagi za ka yi ba, wutar da kanka ba salafi, ba zagi ba, mun yadda ba mu gane ba, yi bayani. Eh, wai taslimi jadali wanda ka san lafiyayyen ƙwaƙwalwa dai Allah ya arzikta mu da shi sama da taka. To amma dan mu kwantar maka da hankali, ga abubuwa za mu karanta, kai yi bayani abin da kuke zargin wasu da shi. In dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah. Abin da muke gaya wa 'yan uwa shine, in dai zai zamana ga wani ya yi kalman shahada, ya zo masallaci kun yi sallah da shi, bayan ya zo masallaci kun yi sallah da shi, ya kuma zo wani ya zo masallaci ku yi sallah da shi, in ya zo masallaci kun yi sallah da shi, a haka a wajen ka bai zama musulmi ba. In ya zo ma batun abin da yake yi zai ce insha Allah, haka bai zama a wajen ka musulmi ba. To bari mu yi tambaya. Abu na farko, a haska mana nan, a haska mana. Ina so yan uwa su kalla da kyau, a yi zoomin yadda za su karanta sosai. Ina so yan uwa su kalla da kyau. Ana gani? To yan uwa ku lura, ga Majmu'ul Fatawa juz'i na 1 shafi na 360, wanda wancan satin da ya shige mun karanta muku wannan abin. To amma yanzu gashi muna ƙara karanta muku. Shine Ibnu Taymiyya yana magana akan cewan, ku ji wannan abun da kyau, shedanu suna zuwa a sifan Ibnu Taymiyya, aljanu suna zuwa a sifan Ibnu Taymiyya. Kaga dukkan wata sharuɗa na abin da boka yake amfani da shi, to yanzu Ibnu Taymiyya ya samu wannan abin. Na farko dai Ibnu Taymiyya ya tabbata shedan na zuwa a kamanninsa da bakinsa. Na biyu, ya tabbata aljanu suna zuwa a kamanninsa da bakinsa. Idan ka kasa yi wa wani uzuri, ka gan shi a masallaci, in zai yi abin da zai yi da ba da magani ya ce insha Allah, ka kasa masa uzuri. Bil ahara mu kasa yi wa Ibnu Taymiyya uzuri, in shedan ya zo a kamanninsa mu ce boka ne, in aljani ya zo a kamannin Ibnu Taymiyya mu ce boka ne. Ibnu Taymiyya yana magana yake cewa wa a'rifu min zalika waqa'i'a kasira fi aqwamin istaghasu bi wa bi ghairi. Ibnu Taymiyya ya ce na sani abubuwa da suka faru da yawa game da wasu mutane wanda waɗannan mutanen istaghasu bi, sun nemi istighasa da ni, taimako da ni, wa bi ghairi, da wani na, fi hali ghaibatina anhu, lokacin da ba ma tare da waɗannan mutanen. Sahih, in ji Ibnu Taymiyya. Sai ya ce fara'auni, Ibnu Taymiyya ya ce sai waɗannan mutanen suka gani, au zakal akhara, ko suka ga wancan wanda suka nemi taimako da shi ba ni ba, allazi istaghasu bihi, wanda suka nemi taimako da shi ɗin nan. Ibnu Taymiyya ya ce suka gan mu, qad ji'ina fil hawa'i, mun zo musu a iska. Ya jama'ar annabi, mun zo a iska. Kaga sharaɗin bokanci na farko ya tabbata. Ibnu Taymiyya ya zo a iska dai, saboda Allah, saboda Allah, saboda Allah, a duba, in dai ba za ka yi wa wanda ka gan shi a masallaci uzuri ba, in zai yi magana ya ce insha Allah, ba za ka mai uzuri ba, to ta yaya za a yi a ga Ibnu Taymiyya ya iska ya ce kuma ba shi ba ne? Kaga bokanci ne wannan. Karji na fil hawa'i wa dafa'ana anhu. Ibnu Taymiyya ya ce muka tunkuɗe musu abin da yake damun su lokacin da suka nemi taimakon mu. Ibnu Taymiyya ya ce walamma haddathuni bidhalika, lokacin da jama'a suka zo suka gaya mun, su waɗanda suka gani na zuwa iska suka gaya mun, bayyantu lahum anna dhalika inna ma huwa shaytanu, sai na yi musu bayani na cewa ku dakata, wanda kuka gani ɗin nan shaiɗan ne, tasawwara bi surati, ya mai da kamanninsa irin kamannin Ibnu Taymiyya. Shaiɗan Ya mai da kamanninsa irin kamannin Ibnu Taymiyya. Wa surati ghairi, ko ya mai da kamanninsa irin kamannin wani wanda ba ni ba. Mina shuyukhi, daga cikin shehinai, allazina stagasu bihim, wanda suka nemi taimako da su, liyazunnu anna zalika karamatin lahum, domin su yi zaton wannan cewan karamomi ne na waɗannan shehunan. To dan Allah yan uwa, ina so ku duba wannan bayani, ku duba wannan bayani. Yanzu idan na zo sai na yi magana, sai na ce a Ibnu Taymiyya, a jinan da kyau, sai na ce Ibnu Taymiyya in dai shedan zai bayyana masa, zai taso yana yawo a iska, ko ya ce ba shedan ba ne, ko ya ce ba shi ba ne, dole zan ce shi ne. Saboda na farko ya tabbata kenan Ibnu Taymiyya yana tsafe-tsafe tun daga shi an gan shi yana yawo a iska. Na biyu, da bakinsa ya faɗa shedan yana iya shiga kamanninsa. Ya jama'ar annabi, a ji tsoron Allah. Yanzu ne wannan a rubuce shi yake da bakin da zai ce wa wani wai boka. So mu muna kira, sai sa muka sa wa karatun nan waiwaye adon tafiya. A ɗan waiwaya, Malam Sani, kaɗan za a duba insha Allah. In an duba, Malam Sani Rijiyar Lemu, Allah yadda za a ga cewa akwai abubuwan da ya kamata a yi gyare-gyare. Wannan guri na ɗaya kenan. Guri na biyu, ya al'ummar annabi, ga wannan a ƙara haska mana a gurguje. A ƙara duba Majmu'ul Fatawa nashi, juz'i na 13, shafi na 93. A duba za a gani. Shi kuma ga yanda Ibnu Taymiyya da bakinsa ya ce aljani. Kun ga can waye ya ce ya zo a kamanninsa? Shedan ko? To bari ku ga nan kuma ya ce a ba shedan ba ne ya zo a kamanninsa, aljani ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce aljani, can shedan, nan kuma aljani. Da Allah, bokaye da wa suke mu'amala? Tambayar kawai shine, su in bokaye za su yi bokanci, da wa suke mu'amala? Da aljanu da shedanu. Shi kuma gashi ya faɗa. Bari ku ji. A wannan juz'i na 13, shafi na 93, yake cewa kuntu fi Misra fi qal'atiha. Ibnu Taymiyya ya ce na kasance a prison a ƙasar Masar. Wajara mislu hadha ila kasirin min at-turki min nahiyatil mashriq. Wa qala lahu zalika shaykh ana Ibn Taymiyya. Yace lokacin yana cikin gidan prison, yana gidan prison fa. Yace sai wasu daga nahiyatul mashriq, mutanen Toki, ila maliki Misra rasulan. Shi wannan sarkin shi ma ya tura wa sarkin Misra dan sako. Ibnu Taymiyya ya ce wai wa kuntu fil habsi, amma duk lokacin abin da aka yi ni ina tsare a gidan prison. Yace fastazamu zalika, abun sai ya ba su mamaki, suka ga girman wannan abun. Wa ana lam akhruj min al habsi. Ibnu Taymiyya ya ce lokacin ma ni ban fito ma daga tsare ni da aka yi ba. Walakin kana haza jinniyan. To kaji, kun ji karatun. Ibnu Taymiyya ya ce wai mutumin da suka gani, wannan Ibnu Taymiyya na waje din, kana haza jinniyan, aljani ne, yuhibbuna, wanda yake son mu, fayasna'u biturk at-tatar misla ma kuntu asna'u bihim. Abinda nake yi da mutanen Atrak ɗin nan, mutanen Tatar, wannan aljanin sai ya mai da kamanninsa irin kamannin Ibnu Taymiyya, sai ya je yana yin irin abin da Ibnu Taymiyya yake yi. Yace lamma ja'u ila Dimishq, lokacin da suka zo Dimishq, ya ce kuntu ad'uhum ila al-islami, ina kiransu su zo su shiga musulunci. Fa iza na daka ahaduhum bi shahadataini, Ibnu Taymiyya ya ce wani na samu ɗaya daga cikin su ya furta kalmar shahada, a da'amtuhum ma tayassara, sai in dan ba su abin da ya sawwaka in ciyar da su. Fa amila ma'ahum misla ma kuntu a'malu, wannan aljanin sai yayi musu irin abin da nake yi. Wa arada bizalika ikrami, aljanin nan yana so ya karrama ni ne, ya mutunta ni, in ji Ibnu Taymiyya. Aljani yana son ya karrama shi, kuma aljanin ya mai da kansa kamannin Ibnu Taymiyya. Ya jama'a, da Allah mu ji tsoron Allah. In za ku kira wani boka, ku kira kanku, ku ne bokaye. A kira bokaye. Malam Rijiyar Lemu, a duba wannan karatu. Ya ce wa da bizalika ikrami, ya ce liyazunna zaka anni ana allazi fa'altu, domin wanda ya ganni ɗin nan ya ɗauka ni ne nake masa, amma ba ni ba ne, aljani ne. So ya jama'ar annabi, ya jama'ar annabi, da Allah in dai za a ji tsoron Allah, za a duba gaskiya, ba za a yi ha'inci ba. Saboda Allah, yanzu wane ne suke ta'amuli da shedanu? Ibn Taymiyya, wanda ya kai muƙamin da shedan ma yana iya mai da kansa kamannin Ibn Taymiyya.
Mu yau da kuke zargin mu da shehunanmu da bokanci, dukkan shehunanmu kaf ba wanda ya taɓa fitowa ya ce shedan yana zuwa a kamanninsa, ba wanda ya ce aljani yana zuwa a kamanninsa. Mu ba mu sani ba, ba mu sani ba, in akwai ku sanar da mu. Amma ga Ibnu Taymiyya ya ce shedan yana zuwa a kamanninsa, aljani yana zuwa a kamanninsa, kuma wai saboda raina hankali sai ya inkarin wai ba shi ba ne, kuma akan gan shi ya zuwa iska. A'a, a dai duba, in ba ku yi wa mutane uzuri ba, kuka yi musu mummunan zargi, kun gansu a masallaci, kun ji kalman shahadansu, kun ga suna yin komai, suna sa neman yardan Allah a ciki, kuka iya ce musu bokaye. Wanda ya fi cancanta a ce masa boka number one shine Ibnu Taymiyya. Boka number one. Bai kamata abu ya zamanto irin haka ba. Wai in muku na Dr. Jaki namu ya ce oho, ya ce shegu, in ji shi ba, in ji shi ba, wai ni nake gaya muku ba. So ya kamata irin waɗannan abubuwan muna faɗa da a duba a yi gyara a kai, wanda kuma in Allah yadda mun san in an duba abin nan zai taimaka. Abu na gaba a wannan gaban, yan uwa, to wani in ya ce bai yadda ba, a zai yi kaza, zai yi kaza, to ga littafi wanda a haska a ga sunan littafin nan. An gan shi? Na san yan uwa sun gani. Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad Ibn Qayyim al-Jawziyya. Zadul Ma'ad, littafin Zadul Ma'ad. Eh, wannan ina irin abin da ake cewa kundin bara. Ka san almajirai, mu almajirai in an zo zaka ji an ce ai wannan kundi na ne na bara, akwai asararai da fahami a ciki da sauransu. To ka iya cewa wannan Zadul Ma'ad din kundin baran salafiyawa ne, saboda abin da Ibn al-Qayyim ya zuba musu a ciki. Saboda abin da Ibn al-Qayyim ya zuba musu a ciki. To bari ku ji, ku sha mamaki. Gashi nan aljuzu'ur rabi'a ba sah, hoto ya fita, gashi nan yanda kuka gan shi, gashi nan. Wannan shine ɗaukan sa ne saboda a dawo da shi gwara-gwara mutane su gani. Gashi nan wancan na Majmu'ul Fatawa ma ina yake? Littafin ne na bashi a ɗaki, yana nan, gashi nan Zadul Ma'ad. To a ciki suna zargin mutane da cewa suna kaza, suna harkar bokanci, suna kaza. To ga wani abu wanda ba mu gane ba, Allah ne yake yi ko manzon Allah ko sahabban annabi? Wanda ina rantse muku da Allah, yau da za su ga wani ɗan ɗariƙa ya yi wannan abin, a nuna wa malam Rijiyar Lemu wani ɗan ɗariƙa ya yi wannan abin, wallahi tallahi kafarta shi zai yi. Amma gashi a littafinsu, a duba wannan littafi, gashi nan shafi na 273, gashi nan shafi na 273. To gashi abin da yake faɗa, ya ce kitabun lirri'af, wato haɓu, akan abin da ya shafi haɓu. Ga wanda yake in bahaushe ne ya san me ake kira da haɓu, shine abin da zai shafi kaman jini ko wani abu ya dinga zuba maka daga hanci. To a cikin wannan littafi na Zadul Ma'ad sai yake cewa kana shaykhu al-Imam Ibn Taymiyya yaktubu ala jabhatihi. Shehin su Ibn Taymiyya ya kasance yaktubu ala jabhatihi, yana rubutawa a goshinsa. Yan uwa ku ji fa, rubutu a goshi, a goshi. Dan girman Allah, yau wani bawahabi ya shige ya ga ɗan ɗariƙa yana rubutu haka a goshinsa, tasawwar a ƙwaƙwalwanka me zai ce? Boka, mushriki, arne, abin da zai faɗa kenan. Kuma ko shi malam Rijiyar Lemun ne, abin da zai faɗa kenan. Wallahi wallahi abin da zai faɗa kenan. To ga Ibnu Taymiyya yana rubuta a goshinsa: Wa qila ya ardu bula'i ma'aki wa ya sama'u qul'i wa ghidal ma wa qudiya lam. Wannan ayat ta cikin Suratu Hud. Idan yana jini na zuba a hancinsa sai ya rubuta wannan. Wa sami'tuhu, Ibn al-Qayyim ya ce na ji Ibn Taymiyya da kunne na ya kulu, yana cewa katabtu hali ghairi wahidin fa bari'a. Na rubuta wannan aya ba wa mutum ɗaya ba, ba wa mutum biyu ba, ba wa mutum uku ba, da yawa daga cikin mutane suka warke. In musu rubutu a goshi. Ba fushi za ka yi ba fa, bayani za ka yi. Ya aka yi haka ya zamo haka? Allah ne ya ce a yi haka, manzan Allah ne, sahabban annabi ne, Sayyidina Abubakar ne, Sayyidina Umaru ne, waye ya ce a yi? In ba haka ba bokanci ne rubutu a goshi. Daga ina ya samu?
Katabtuha li ghairi wahidin fabariya. Faqala, sai ya ce, Ibnu Taymiyya ya ce, amma wala yajuzu kitabatu bi damin ra'ifi, bai kamata a rubuta ta da jinin mai yin haɓan ba, kama ya fa'alul juhalu, kamar yadda jahilai suke yi. Fa inna dama najisun, domin jini najasa ne. Fala yajuzu an yuktaba bihi kalamullahi tabaraka wa ta'ala, bai kamata a rubuta zancen Allah da shi ba. Dan uwa, a ji wannan da kyau. Ana ta maganan bokanci, to amma mu muna ta so a yi mana bayani wannan abin. Bayani, bayani. In an ce bayani, ai ba laifi ba ne ko ku yi bayani, amma a cikin bayanin za ku gaya mana da Allah a ina manzo Allah ya rubuta wannan aya a goshi, a ina sayyidina Abubakar ya rubuta, a ina sayyidina Umaru, sayyidina Usmanu, Sayyidina Ali alayhi salam da sauran sahabban manzon Allah, tabi'ai, atba'u tabi'ina, ina suka rubuta wannan? Kalas, babu. To yanda kuke cewa mutane bokaye, to wannan fa bokanci ne. Kuma kun ga alhamdulillah, ai maganan bokanci yanzu a zamanance, na ji daɗin da shi wani maganan da Rijiyar Lemun yayi, yake cewa ai bokanci yanzu a zamanance ya tabbata, saboda in ka lura yanzu su waye masu Islamic chemist? Duk su ne. Kaga mutum kawai ya koma sana'o, ya bar komai, ya ajiye sana'o'in da ake, kawai ya koma sai da magani rana tsaka haka kurum, saboda sun fahimci abin dama ta nan ake ci, su ta yaudaran mutane, su zo suna kafa Islamic chemist, suna kaza, ba san komai ba, gashi nan duk sun cika gurare da shi. To alhamdulillah, kun ga bokanci a zamanance kenan, mai lasisi har rijista ake masa. Amma yana magana akan wasu, ba dukan masu maganin gargajiya ba, masu Islamic chemist. To bayan wannan, to bari ku ga a shafi na gaba, ga wannan shafin, ga wannan shafin, ga wannan shafin. A shi kuma shafi na 200 ne ina tsammani da 73. Gashi abin da yake cewa, sai ya ƙara kawa kitabun akhar lil humma al muthallasa. Gashi nan, idan mutum na zazzaɓi, ga maganin zazzaɓi daga wajen shehin su Ibnu Taymiyya, maganin zazzaɓi. Amma dai ni yanzu abin da muke zo mu ga wani basalafi ne yake yin haka, tunda ku kuke yin Islamic chemist, ga magani bara daga Ibnu Taymiyya. Eh, shugaban bokaye, in ji ku da faɗa, ba in ji mu ba, shugaban bokaye. To gashi Ibnu Taymiyya ya ce yuktabu ala thalasi waraqatin litaf, za a nemi wasu takadda, fefofi masu laushi haka ‘yan ƙanana ƙwaya uku, sai a rubuta ga abin da za a rubuta a jikinsu. Fefar farko ka rubuta mata bismillahi farrat, ka rubuta bismillahi farrat, fefar farko kenan. Fefa na biyu ka rubuta bismillahi marrat a jikin fefa na biyu. Fefa na uku ka rubuta bismillahi kallat, sai ka rubuta. Fefa nawa kenan? Uku. Fefa farko bismillahi farrat, fefa na biyu bismillahi marrat, fefa na uku bismillahi kallat. Sai ya ce to sai ka ajiye, ka samu maganin kwana 3. Waya akuzu kulla yaumin waraka, kowace rana sai ka ɗauki fefa ɗaya, wa ya ja'aluha fi famihi, mutum ya sa wannan fefa a bakinsa, wa ya butali'uha, sai ya haɗiye fefan. Na'am, wa yabtaluha bima'in, ya haɗiye ta da ruwa, ya shanye ta da ruwa, ya samu ruwa ya shanye. Kaga magani kenan ko? To wannan abin bismillahi farrat marrat qallat daga ina? Kar ku zamanto marasa hankali, marasa tunani. Kawai zuciyarku ta dinga sa muku kuna kafarta al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ga irin wannan abu a cikin gidanku, ga irin wannan abu a cikin gidanku. Kwana 3 ka rubuta wannan abubuwan, fefofi ka haɗe. Daga ina? Daga manzo Allah. Kuna ce wasu yan bidiya, ga kunan tatattun yan bidiya mahaukata. Daga annabi ko daga sahabbai ko daga tabi'ai ko daga atba'u tabi'ina? Babu shi za ka yi ba, zo ka ce babu, ce babu, ga ta nan, gashi. Dan ka san wasu ba tunani suke da shi ba. Gashi nan, ga shafin, an gan shi, gashi nan, ga littafin, gashi, gashi nan, duk ga abu nan, gashi nan muna faɗa, gashi nan, gashi Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. Ba da ka yake yi ba, har kawai ku zo kuna kafirta al'ummar manzo Allah, duk ga irin wannan a cikin gidajen ku. Wannan ba daidai ba ne. Yana da kyau mutane su fahimci yadda al'amura yake. Yawwa, ka daina tsoro in sun kafirta ka ko sun mushrikantar da kai.
Ko sun yi kaza, duk abin da suke ganin na shirka ko na wani abu ne, to su ma akwai a cikin gidansu. Kar ka ji ɗar, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai a cikin gidansu. Da haka abin da muke roƙo, wannan shine gaba na ɗaya a cikin karatun, gaɓoɓi guda biyu ne. Wannan ita ce gaba na ɗaya. Muna burin Malam Rijiyar Lemu za a yi mana mudarasa in an zo wajen karatu a gaya mana ya aka yi haka ya zama haka, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan muna buri, muna buƙata. So bayan wannan za mu tafi kan bidiyonsa na biyu. Yan uwa, ina son ku saurara ku ji me ya faɗa. In ya faɗa, insha Allah sai mu biyo kansa bi iznillahi.
Ubangiji ya yafa wa kansa abinda Allah subhanahu wataala ya ce ba wanda ya sani, ba tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ce gobe, gobe ɗin nan da take kusa da kai, baka san me zaka samu a gobe baka san me zai kuma same ka gobe ba, amma shi zai gaya maka yaya kake, yaya za me za ka samu, bai zai same ka. Kaga wannan ya karɓi rigar Ubangiji subhanahu wataala ya yafa wa kansa. Wannan waɗannan suna daga cikin mafatihul ghaib al-khams, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Ba wanda ya san waɗannan mafatihul ghaib sai shi. Daga ciki akwai wannan, ma tadri nafsun ma za ta sibu gadan, ba wanda ya san me zai samu gobe, amma shi zai gaya maka cewa ya san abin da za ka yi gobe ka yi arziki, in kuma ka ƙi jin ta tashi to za ka tsiyace. Wanda Allah shi ne ba da arziki. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, yabsutu ar-rizqa liman yasha.
Abuwa Allah ya sa an bi. Ina ai kun ji irin ta. Dai wato wannan shine wato irin adalci na salafiya makiya annabi. Abin da yake in suna son su kafirta wani za su iya ɗaukowa su maka masa, amma in a kansu ne sai su yi kaman ba su gani ba, ko kuma in ka matsa su, ka matsa su, ka takura su, sai ka ji sun fito, bari mu maka bayani, baka fahimci me Shehul Islam yake nufi ba. To shi Shehul Islamin da aka ki da kuke cewa ba fahimci maganarsa ba, sauran malamai da ake fitowa ana muku bayani kukan ce ku dage haka suke nufi, su akan ba su da gata, akan ba su da gata. Wannan wani irin abu ne, wani irin zalunci ne irin na salafiya irin wannan. Yanzu ku duba, yana magana akan mafatihul ghaib. Mafatihul ghaib ɗin nan guda biyar, daga ciki yana maganan cewa zaka je wajen wani, shi boka ne, zai gaya maka, ya ce maka gobe kaza ne zai faru da kai, bayan Ubangiji ya ce wa matar da nafsun bi ayi ardin tamut, ba wata rai da ta san me ma za ta tsururta gobe, ba wata rai da ta san me kuma a ina za ta mutu. Ya za a yi wani mutum ya zo ya gaya maka me zai faru da kai gobe? Da haka ya hau, duk wanda zai gaya maka me zai faru da kai, wannan boka ne, wannan kaza ne. Ka ji irinta, ka ji irinta. Amma dai na san wannan littafin da zan haska wa malam yanzu ai ba bako ba ne a gurinsa. A hasko littafin mu bashi ansa a cikin gidansa. Mun yadda, mun yadda abin da ka faɗa, amma tambaya muke, fito ka gaya mana hukuncin Ibnul Qayyim da Ibnu Taymiyya. Littafin ya fito garau, Madarijus Saliki na gashi, baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na Malam Muhammad Abubakar Ibn Qayyim al-Jawziyya. Gashi, Muhammad ibn Abi Bakar Ibn Qayyim al-Jawziyya, gashi nan. Mai mujalladi ɗaya ne shi ma, gashi kun gan shi. Saboda kun san wani sai ya ɗauka kawai ka ya je ya ɗauko shi ya hasko shi, kun gan shi. Wannan shine wannan ko? Eh, hoton ya fita da kai nake, ya fita iri ɗaya ne ba wannan ko? To kun gani, gashi abin da yake nan, kun gan shi yadda na sa mai highlighter, gashi nan, mai mujalladi ɗayansa ne, mai mujalladi ɗayansa ne wannan. Ina da wanda ba mai mujalladi ɗayan ba shi ma, amma wannan mai mujalladi ɗayansa ne, gashi. To bari ku ga a cikin Madarijus Saliki na ga wannan abun. Ya Allah, latifun bi bani. Ina so yan uwa da Allah ku taya ni da bi, ku biyo ni mu tafi shafi na 831. Mu tafi shafi na 831. Ya fito?
Garau. To masha Allah. Dan uwa, ku biyo mu. Kun ji ai maganar da yi. Wani ka same shi ya gaya maka, ya ce maka yau gobe ga me zai faru da kai, wannan ya zama boka, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza. To gashi littafin da kuka ga bangonsa, shafi na 831, ga abin da yake faɗa daga nan. Bari mu fara daga yanda karatun zai fara mana, daga yanda karatu zai fara yi mana. Wa qala li marratan, ya ce wani lokaci Ibnu Taymiyya ya gaya min, yawwa, ya ce masa yadkhulu alayya ashabi, almajirai na sukan shigo wajena, in ji shi, almajirai na sukan shigo wajena, in ji Ibnu Taymiyya, wa ghairuhum, da waɗansu wanda ma ba almajirai na ba sukan zo gurina. Ibnu Taymiyya sai ya ce fa ara fi wujuhihim wa a'yunihim umuran la azkuruha, sai in ga waɗansu abubuwa fi wujuhihim, a fusakonsu, wa a'yunihim, da idanuwansu, in ga wasu al'amuran da la azkuruha lahum, wanda ba zan iya ambata musu wannan abun ba. Mutum ne zai zo ya ɓoye wani abu a idansa ko a zuciyarsa ko ya yi wani abu. Ibnu Taymiyya ya ce in ka zo sai in ga wannan abun a fiskanka, in ga waɗannan abubuwan a cikin idanka. Fa qultu lahu aw ghairi law akhbartahum. Sai Ibnu al-Qayyim ya ce a ai mu kuwa da ma za ka gaya musu mana menene suke kunshe da shi a cikin idonsu, abin da yake kunshe a fiskansu. Faƙala, sai ya ce, in ji Ibnu Taymiyya, to ku ji karatun gashi nan a nan: A turiduna an akuna mu'arrifan ka mu'arrifil wulati? So kuke a ce ni dan duba ne kamar yadda yan duba suke duba wa sarakuna ƙasa? So kuke a ce ni dan duba ne? Ashe kaga me yasa waye dan duba a wajen Ibnu Taymiyya? Dan duba shine wanda yake ganin abin da yake zukatan mutane, abin da yake ganin abin da yake fiskan su ba tare da sun faɗa ba. Sai suka ce ka ba mu labari, sai ya ce a'a, a turiduna an akuna mu'arrifan, so kuke a ce ni dan duba ne ka mu'arrifil wulati? To ya za ku ce wa wasu bokaye, ga malamin ku yana cewa abin da bokaye suke shine ganin abin da yake zuciya, shi kuma yana gani, ganin abin da yake yi da shi kuma yana gani, ka ba mu labari. Ya ce a ba na son ku ambace ni da cewa ni boka ne. Ashe a gurinsa me bokanci? Wannan abin. To bari ku ji, ba yayi maganan sanin me zai zo nan gaba ba, gata karara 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 abi gashi. Sai ya ce wa qultu lahu yawman. Ibn al-Qayyim ya ce sai ban kyala Ibn Taymiyya ba, wata rana sai na ƙara ce masa law amaltana bidalika, ka ina ma ka mu'amalance mu, ka gaya mana ma abin da yake cikin zuciyarmu, abin da yake idanunmu, abin da yake fiskanmu, kana ad'a ila al-istiqamati was salahi. Inda zaka mana haka, haka zai fi jawuwa zuwa ga daidaituwan addininmu da samun ingancin imaninmu. Faƙala, sai Ibnu Taymiyya ya ce inda zan gaya muku me yake zuciyanku, in gaya muku abin da yake fiskanku, abin da yake cikin idanunku, ya ce la tasbiruna ma'i ala zalika juma'atan, ya ce ba za ku iya haƙurin zaman juma'a ɗaya da ni ba. Za ku ce wannan kafiri ne, ya aka yi ya san gaibu, ya aka yi ya san abin da yake zuciya, ya aka yi ya san abin da yake idanunmu, ya aka yi ya san abin da yake fiskanmu? Au qala shaharan, ya ce ko ba za ku iya zaman wata ɗaya da ni ba. A fa littafin ku ne Madarijus Salikina. To ba nan zancen ya ƙare ba, ga bayani in ji Ibnul Qayyim. Ku da kuke cewa har ana zuwa a ba ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan, ba wata rai da ta san me za ta yi gobe, gaskiya ne, sadaqallahu azim, Allah yayi gaskiya tabaraka wa ta'ala. Amma fahimtar da kuka yi wa ayan gurguwan fahimta ce. In ka ce ba haka ba, fassara mun nan. Wa akhbarani ghaira marra, Ibnu Taymiyya ya bani labari ghaira marra, ba so ɗaya ba, bi umurin baɗinatin, da wasu al'amura waɗanda suke ɓoye, ɓoyayyun al'amura. Ku ake kokuwa da ku, annabi bai san gaibu ba. Ku ake kokuwa da ku, annabi bai san gaibu ba. Gashi kuna korewa manzo Allah sanin gaibu, gashi kuna cewa wa akhbarani bi umurin batinatin. Ibnu Taymiyya ya ba wa Ibnu al-Qayyim labarin ɓoyayyun abubuwa tahtassu bi, wanda wannan abin sun keɓanta da ni ne, mimma azamtu alaihi, wanda na yi yunkurin zai. Mun ɗan samu issue na network kaɗan, a yi mana afuwa. Wannan zai zamanto kamar shi ne a abu na ƙarshe insha Allah. Wannan ma ba matsala ba ne, ko ma bai fita mana yadda muke so ba, sai mun ƙara maimaita karatun sai ya fita fes, kowa ya gani.
Ko network ya ba mu ciwon kai yanzu saboda akwai hadiri, in Allah da za mu maimaita shi. Bari ku ga suna maganan batun gaibu. Sai shi malamin da ya rubuta sai ya ce fa shaykhukum, kun ga shehun ku Ibnu Taymiyya, ayyadakum Allah, Allah ya karfafe ku, arifun bizalika, masani ne, arifi ne akan wannan, arifun bi ahkamillahi shar'iyya, arifi ne akan hukunce hukunce na shari'a, arifun bi ahkamihi alqadariyya, arifi ne akan hukunce hukunce na kaddara, arifun bi ahkami asma'ihi, arifi ne akan hukunce hukunce na sunayen Allah, wa sifati zati wa sifatihi zatiyya, da sifofi na zatin Allah. Wa mislu hadha al-arifi, irin wannan babban arifi, kaga su waye suke cewa mutanen su arifi, su faye ko? To wa mislu hadha al-arif, irin wannan babban arifi, qad yubsiru bi basiratihi, zai iya gani da basiransa. Wai Ibnu Taymiyya zai iya gani da basiransa tanazzul al-amri baina dabaqati samai wal ardi, yanda al'amura suke saukowa baina dabaqati samai wal ardi. Misali tanazzul al-amri, misali ba shi malamin ya yi maganan cewa ba wanda ya isa ya gaya maka me zai faru gobe ba, ba wanda ya isa ya kaza kaza kaza, wa inda mafatul gaibi, kuma haka ne, sadaqallahu alazim, Allah ya yi gaskiya, amma Allah yakan keɓe wasu bayinsa ya sanar da su, musamman a cikin bayin almujtaba annabi Muhammadu. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahada illa man irtada min rasuli. Almujtaba almurtada, manzon Allah ya san gaibu sallallahu alaihi wasallam. Suna inkarin annabi zai iya gaya, kuma manzon Allah a hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah ya gaya mana ba abin da zai faru gobe ba, abin da zai faru daga nan har tashin kiyama, har yan aljanna su shiga aljanna, har yan wuta su shiga wuta. Annabi Muhammad duk ya mana bayani, amma wajen Buhari bai san gaibu ba. Amma sai ga Ibnu Taymiyya kuma yana kallon tanazzulal amri baina dabaqati sama'i wal ardi, yanda al'amura suke saukowa daga sama da ƙasa. Kun san me ma'anar tanazzulal amri? Gobe wane zai mutu, gobe wane zai yi kuɗi, gobe wane zai rayu, gobe wane zai yi rashin lafiya, gobe wane zai talauce, gobe wacce za ta aihu, gobe wane za a yi masa aihuwa. Wannan al'amuran na Allah, Ibnu Taymiyya yana iya kallon saukansu daga sama, in ji wa in ji almajiransa. Tanazzul al'amri baina dabaqati sama'i wal ardi kama qala ta'ala, wai sai ya ce kamar yadda Allah ya ce. Ko a ina ayat ta kira sunan Ibnu Taymiyya, Allahu alam. Wai Allah ya ce Allahu Allah sadaqallahu alazim, Allah ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Wai sai ya ce wannan aya ita take nuna cewa al'amura suna sauka, kuma Ibnu Taymiyya zai iya ganin saukan waɗannan al'amuran. Ya jama'a, ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Irin wannan zalunci da murɗa wuyan ayoyi da lankwasa su da targaɗa su a mai da su suna magana kan Ibnu Taymiyya. Wani ya faɗa haka ku kafirta shi, a faɗa haka akan Ibnu Taymiyya ku jinjina. A ji tsoron Allah. To bayan wannan sai ya ce bari ku ji, ya ce fannasu, kun ga mutane, yuhissuna bima yajri fi alami shahada. Mutane kawai suna jin abin da yake gudana ne a alamu shahada. Akwai alamu shahada, akwai alamul ghaib. Alamul ghaiba ma'ana yanzu kaga abubuwan da nake gani wanda alhawasul khams suka tabbatar mun, ko in taba abu, ko in ga abu, ko in ji abu, ko in ɗanɗana abu, haka ne ko in sheƙi abu, waɗannan su ne alhawasul khams. To ya ce mutane kawai sukan ji wannan abin ne. Wa ha'ula'i, amma kun ga irin jajirtattu irin su Ibnu Taymiyya, bi basairihim, da irin kaifin basiransu wadda shakhisatun ilal ghaibi, tana hango kamar microscope ne da take hango musu gaibi. Tafaddal. Da aka kar ka fassara maganar Madarijus Saliki ne da cewa a firasa ƙarya ne, gata wa haula'i bi basairihim shakhisatun ila al-ghaibi. Su Ibnu Taymiyya da irin basiran su shakhisatun ila al-ghaibi, suna wani lokaci in kaddara za ta sauko ma sukan ji cewa kaddara kaza za ta sauko. Yace fala tuhawwinu amra misli haula'i, kar ku yi wasa da al'amarin irin waɗannan, fin bisadihim ma al-khalqi, dan kun ga sun sake da sauran halittu. Ina ba irin sauran halittu ba ne. Shewa ba salafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin sa ba ne. Fin bisadi mal khalqi washtigali awqatin bihi, kar ku ga dan sun zauna da mutane irin ku ku ɗauka irin ku ne, ba irin ku ba ne. Gashi a littafin su.
Har zuwa kan maganan al-Imamu Junaidi da ya kawo. To yan uwa, ya kamata mu zamanto masu tsoron Allah, masu kwatanta gaskiya a lamarinmu. Ba kowane abu ba ne za ka gani kawai haka kawai ka sakar da kafirci wa mutum. Babu shakka abin da duk ya tabbata bokanci ne, yan uwa, bokanci haramun ne addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana bokanci, ya kuma tsawatar, ya nuna kafircin wanda yake yin bokanci da wanda ya yadda da boka. Wannan lani za a fi zalika. Amma ba duk abin da ka gani ba ne kawai saboda balidanci da toshashiyan ƙwaƙwalwa irin na basalafi kawai kuma basalafi sai ya ɗauka wai cewa wannan abin shine bokanci. Wannan hauka ne, wannan rashin sanin kima da mutuncin addinin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo manzo Allah da shi kenan. Abin da muke faɗa shine, yan uwa, muna daɗa jaddadawa, bokanci haramun ne. Amma in kun dage kuna kafirta al'umman manzo Allah, ku ga mutum yayi la ilaha illallah, ya je masallaci, ku tabbatar da shi har yana cewa abu zai ce insha Allah, ya ce insha Allah ma, amma tare da haka ku iya kafirta shi, to aula da ku kafirta shi ne Ibnu Taymiyya. Aula da ku kafirta shi shine Ibnu Taymiyya. Domin a nan ma shi kamar yadda malai ya faɗa, ya ce za ga mutum yana cewa kuma zai yi magana ya ce insha Allah, to alal aqalli da shi ya ce insha Allah. Amma kun ga cikin wannan littafin na Madariju, shi Ibnu al-Qayyim ma kawo yayi, ana cewa Ibnu Taymiyya ka ce insha Allah har so 70, ya iya ce insha Allah. Wanda wannan kafirci ne kyarara, abin da Ibnu Taymiyya ya kafirci ne. A fahimci karatun. Aikin da Ibnu Taymiyya yi, wallahi tallahi kafirci ne. A ce ka ce insha Allah, ya ce ba zai ce insha Allah ba ta haƙiƙan la ta'aliqan, ya ce wai dole sai Allah ya mai yanda yake so. Wannan kafirci ne. Aikin nan da yi, wallahi tallahi kafirci ne. Da haka wajibi ne mutane su zamanto sun kiyaye imaninsu. Muna nasiha kuma musamman shi wa gogan nasu, Malam na Rijiyar Lemu, za a iya zuwa a je a duba waɗannan abubuwa, karatun da muka yi. Idan an ga akwai daman da za a samu jara'a da za a fito a gyara fatawan, a yi wa mutane bayani, to zalika ma kunna nabghi, kuma shine abin da Allah yake so, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Mutum ya yi itirafi da laifinsa kenan, domin al-i'tirafu ya hadimul iqtiraf. Al-i'tiraf ya hadimul iqtiraf. Yawwa, idza tazara al-jani mahal uzru zambahu fa kullu alladhi la yaqbalu al-uzra muznibu. Mu kuma in ka fito ka tuba ka nuna wannan abin da kafirta mutane da aka yi da sauran su kuskure ne, mu kuma sai mu ce to Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Wannan dai shine muke kira. Idan akwai wanda ya cancanta a kira shi da boka, to Ibnu Taymiyya ne, ga abin da yake akwai, mun karanta an ga gurin. Idan akwai wanda suke iddiyayin cewa in dai sanin me zai faru nan gaba shine wato bokanci, to shikenan Ibnu Taymiyya ya zama boka, Ibnu al-Qayyim ya zama boka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya dacar da mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana gudumawa ta shari'a, Allah ya shiryar da mu baki ɗaya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad.
A to masha Allah, wannan shine ƙarshen ɗan takaitaccen abin da muka tattaro muku na wannan zazzafan martani, kamar yadda muka fara gani tun daga farko har izuwa nan. Da haka yana da kyau a ce malamai sun mai da hankali wajen cire son zuciya da kuma faɗan abin da yake shine gaskiya. So da yawa abin da ya fi ɓata wa mutane rai, za ka ga abu shekara da shekaru ana yin shi, kai tun da ka tashi ka san ana yin shi, kuma malamai sun yarda da abun suna yi, amma sai ka ga wasu sun zo daga baya wanda baka san a ina suka je suka samu wannan karatun ba, sun zo suna kafirta mutane. Abu mafi baƙin ciki ma, abin da bai kai a kafirta mutum ba, sai ka ga an ce mutum kafiri. Abin da bai kai a ce mutum mushriki ba, sai ka ji an ce masa mushriki, a'a ɗan bid'a, a'a kaza, a'a kaza. Shikenan musulunci yanzu ya zama wai in dai mutum ba ɗan ƙungiyanka ba ne, to kawai kai mushriki ne, kai arne ne. Kalmar arne ta zama abin sauƙi, ta zama abin banza. Wanda mun riga mun san musulunci, mun san me ƙa'idan imani duka. Ƙa'idan musulunci guda biyar za ka samu mutum duka yana aikata su, wanda waɗannan abubuwa mutum yana aikata su kuma ya yi imani da su, ya ƙudirce su, amma wai sai ga an ce masa kafiri. Misali, mutum za ka samu ya yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne.
Wannan ita ce ƙa'ida ta farko a ƙa'idar musulunci guda biyar. Sannan mutum ya yarda wato da zai yi sallah kuma yana yi. Abu na biyu kenan. Mutum ya yarda da zai yi azumi kuma yana yi. Abu na uku kenan. Sannan mutum ya yarda yana yin zakka in ya samu kuɗi. Abu na huɗu kenan. Sannan kuma mutum ya yarda zai je shi aikin hajji in ya samu dama. To duka mutum ya yarda da wannan, ya ƙudirce da su, amma ba zai hana zuwa ce mishi arne ko mushriki ba. Idan muka koma ɓangaren imani, za mu ga mutum ya yarda da Allah, watan mutum ya yarda da Allah da mala'ikunsa, kuma ya yarda da littattafan Allah wanda ya saukar wa manzanni, ya yi imani da wato ranar lahira cewa akwai ta, ya yi imani da ƙaddara da dai sauran waɗannan abubuwan da suke daga cikin rukuni na imani. Za ka sa mutum ya yi wato wanda suke guda shida, mutum ya yi imani da su, amma har haka za ga mutum ana ce masa wato mushriki. Mutum ya yarda da idan wankan janaba ya same shi zai yi kuma yana yi. Kamar ɓangaren mata, abin da ya shafi jinin al'adarsu in ya zo, ko jinin wato al'ada wanda ya shafi haihuwa, ko kuma wanda yake zuwa wata-wata, duka dai suna kiyaye wannan, suna tsarkaka. Duk za ka samu mutum fa ya cika wannan sharuɗan, amma wai saboda saɓanin wani abu sai ga an zo ana ce mutum kafiri. Akwai abin da za ka iya samu in ma kuskure ne, su a bar shi a matsayin kuskure ne, amma kawai sai ka an zo an ce mutum wai kafiri. Mutum ya ce ya yi imani da Allah ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. To kawai wai saboda ya yi wani abu wanda kai ilimin ka bai gane ba, za ka yi tambaya ba, ko kuma a'a kai kana ganin ba daidai ba ne, to maimakon ka bi ta hanyar da ya dace, wai sai ka ce mutum wai mushriki, arne. An sani misali kamar rubutu, a ce za a yi rubutu da jini, kowa sun daman jini najasa ne. To in ka ce za ka yi rubutu da jini kuma ka sha, to ka ga wannan a ce tsafi, bokanci ya shigo ciki. Ko kuma misali za ka yi laya, sai laya ya zamto ba sunan Allah ba ne, ba kuma wasu kalmomi ba ne masu tsarki. Misali a ce misali ba ayan Ƙur'ani ba ne a ciki, sannan ba wasu kalmomi ba ne masu tsarki. Misali a ce su la haula wala quwwata, subhanallahi da dai sauran kalmomi wanda suke masu tsarki. A ce sunan wasu misali aljanu ne a ciki ka sa, ko abin da ya kama da haka, to duka a ce wannan kaga abu ne wanda ba shi da kyau. To amma ka yi laya da sunan Allah sai a ce maka mushriki. Amma haka ba zai hana kuma kai ka ɗauko kwaɗo ka gargama wa ɗakinka ba, ka ce kuma kana neman tsari wannan kwaɗon ya tsare ka. In kuma ka san cewa ba kwaɗon zai tsare ka ba, to shi wanda ya yi laya da sunan Allah ya rataya, to dama yana nufin laya za ta kare shi, ai Allah yake nufi ya kare shi, amma ya amfani da sunansa ne. To haka nan idan mutum ya yi amfani da jini, kamar yadda na faɗa, an san cewa nan abu ne najasa. Haka nan idan mutum misali ya yi amfani da sunan wasu wato ko aljanu ko wani wannan ya rubuta a jiki, to shi ma wannan an riga an sani cewa duka abu ne wanda ya kauce. Amma mutum kamar a ɓangaren rubutu ya rubuta sunan Allah ko wasu ayoyi na wato wanda suke na Ƙur'ani ko wasu kalmomi an rubuta masa ya sha, shi ma wai sai a ce shirka, bid'a, kafirci. Maimakon a mai da hankali wajen bambance ma mutane. Ko da yake wasu daga cikin malaman nasu suke koya musu hakan wanda son zuciya, su ma sai su ɗauka suka koya wa mutane a haka nan. To da haka ire-iren wayannan abubuwa idan ka ji su, to akwai buƙatan ka je ka samu malamai na gaske, ka yi bincike sosai. Malamai irin wanda suke kan tafarki na malamai tun a da tali-tali, su ya kamata ka je ka mai da hankali ka yi bincike a kansu. Ba malamai 'yan zamani ba wanda kaga sun zo da sababbin al'amura wanda kai ka san cewa wannan abu a hankalce ma dama hankali bai ɗauka ba. Wannan shi ne kawai. Ubangiji Allah ya sa mu dace, muna muku fatan alkhairi.
Mu haɗu ku a rahoto na gaba. Assalamu alaikum.